Amma mafi yawan malaman tafsiri sun ce Allah yana magana ne da wato muminai, cewa Allah da dai bai kasance zai ƙyale muminai din ba, sai ji ya ce alama antum alaihi, akan abin da ku kasance kuna kansa ya ku muminai, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya rabe tsakanin mummuna da mai kyau. Abin da wannan yake nufi shine Allah kadai shi ya san menene a cikin zuciyar bayi. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah madaukakin sarki shi ya san abin da yake fili da ɓoye. To da kowa zai iya cewa shi mumini ne, amma kuma muminantaka imani yana cikin zuciya. Shi yasa da munafikai suka ce sun yi imani, Allah ya ce bi ma ba su ba. Da munafikai suka ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. To nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ya bambance. Shi sa Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake cewa mayyaza bainakum yawm Uhud, Allah ya bambance tsakanin musulmin ƙwarai da ba na ƙwarai ba a ranar yaƙin Uhud. Hatta da yake cewa mayyaza bainakum bil jihadi wal hijra, in ana so a gane mumini na gaske shine mai zuwa jihadi, mai zuwa hijira. Amma duk muminin da aka zo aka ce a je jihadi yaki zuwa, a je hijira yaki zuwa, to wannan kaga iya da wani abu a cikin zuciyarsa. Shi sa Suddi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa abin da kafirai suke cewa in kana Muhammadu sadiqan, in dai da gaske ne manzon Allah yana da gaskiya, falyukhbirna amma yu'minu bihi minna wa man yakfur bihi, da gaya mana su waye za su yi imani a cikin mu, su waye kuma ba za su yi imani. To duk wannan ba wanda zai tabbata sai an yi jarabawa ta jihadi, sai an yi jarabawa ta abada. Shi sa zaga ai lokacin da aka je yaƙin Uhud ai wasu gudu. Idan hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To sai Allah ya kawo jarabawa, ya kawo jihadi, a nan ne ake gane mumini da gaskiya. Sai Allah ya kwatanta, ya jarraba. Alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna al-kadhibin. Kaga sai da Allah ya jarraba sannan ya bayyana da masu imani na gaskiya da masu imani na ƙarya. To Allah ba zai ƙyale ba sai yayi wannan jarraba. Kowa zai ce mumini ne shi, mumini ne shi, amma Allah zai kawo jarabawa, ko dai umarni ko wata musiba ko wani jihadi da zai sa a gane wannan mumini ne ko ba mumini ba. Shine ma kana Allahu li yadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Shi yasa da sun yake cewa sun ce kuma da Allah yana da gaskiya ya gaya musu wanda zai imani da wanda ba zai imani da shi, sai Allah ya sauka. Malam ya ce ma'anar hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib shine hatta yukhrij al-mu'mina min al-kafir, har sai Allah ya fitar da mumini ga kafiri ga mumini. Muna gane? Sai Allah ce wa ma kana Allahu li yutla'akum 'anil ghaib. Da dai Allah bai kasance ba zai tsinka yadda ku zuwa ga gaibi, ma'ana zai sanar da ku gaibi. A'a, ba kowa Allah yake sanar ba gaibi. Gaibi kala biyu ne, akwai gaibin da Allah ya bar shi a wajensa ba zai sanar da kowa ba. To irin wannan gaibin shine qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashkuruna ayyana yub'athun. Ka gaya musu dai cikin sammai da ƙasai ba wanda ya san gaibi sai Allah. Muna gane? To irin wannan gaibin, irin gaibin da ya ce qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Da ya ce ni ban mallaka kaina amfani ko cutuwa sai abin da Allah ya gada. Da na san gaibi da na ƙara alkhairi, haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. To irin wannan gaibin mutlak da Allah ya bawa kansa sani shi kadai, hatta annabawa ne sani. Muna gane? To amma akwai gaibi muqayyad wanda Allah yakan zaɓi bayan sa ya sanar da su, bayan sa daga cikin manzanni ya sanar da su, domin ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbih wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Kaga Allah ya ce shine masanin gaibi, baya wato tsinkayar da gaibinsa ga kowa illa man irtada min rasul, sai wanda ya yarda shi daga cikin wanda yake manzo ne. Da haka wanda Allah ya fi yarda da shi a cikin manzanni shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai abubuwa na gaibu da Allah ya sanar da shi kuma ya bayani su. Manzon Allah ya yi bayanin tashin alkiyama, bai riski tashin alkiyama. Manzon Allah ya yi bayanin wuta, ya yi bayanin aljanna, ya yi bayanin lahira, duk wannan gaibu.
Amma gaibi muqayyad, gaibin da Allah ta'ala ya sanar da su. Amma duk gaibin kuma da Allah bai sanar da su ba, to ba sa sani. Shi yasa ga lokacin da aka yi matarsa sharri, kasafin zina, bai iya gano gaskiya ba sai da Allah ya saukar da ayoyi ya sanar da shi. To wannan gaibi ne da Allah madaukakin sarki bai sanar da shi. Shi yasa wata rana yana cikin Bukhari, za a kai amarya, mata suka tafi suna waƙa, suna atai amanan atainakum atainakum fa'ayyuna nuhayyikum. A cikin wannan waƙa sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadi. A cikin mu akwai wani manzo na musamman da ya san abin da zai faru gobe. Manzo Allah ya ce a'a. Idan ya faɗa abin da ke faɗa a baya, amma sanin gobe sai Allah. Wannan shine abin da ba sa bambancewa. Kawai sun tashi magana sai yan izala sun rage darajar annabi, sun ce bai san gaibi. Haka za su faɗa. In kana so ka fahimta da hankali, shi Allah a duk sifarsa shi kaɗai ne. A duk sifar Allah, Allah shi kaɗai ne. Iya daga cikin siffar Allah ilimi. Wannan me yake nuna ma? Allah a cikin ilimi shi kaɗai ne, ba mai ilimin Allah. Ba wani annabi da yake da ilimin Allah. Sannan in ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ne yake sanar da shi ilimi. Dan Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Yace wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Shi Allah shi yake sanar da kai abin da da can ba sani ba. To waye malam? Allah ne malam. Shi yasa kullum annabi sallallahu alaihi wasallam aya ce a Qur'ani yana roƙon Allah ya ƙara mai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ƙara min ilimi. Ai baka zuwa gurin wanda bai fi ka ilimi ba ka ce ya ƙara ba. Ya Allah mun gane? To kaga daga nan za mu gane tunda Allah a sifarsa shi kadai ne. Komai Allah ya fi kowa. To da haka Allah ya fi kowa ilimi. Har annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya fi shi ilimi. Kaga wannan yana kenan akwai abin da Allah ya sani wanda annabi bai sani ba. Kowa ya da wannan? To wannan ilimin da Allah ya sani wanda annabi bai sani ba shine gaibi mutlaq. Kaga yanzu kowa zai ta cewa eh, in dai gaibi mutlaq ne wannan Allah shi kadai ya sani. Shi sa Allah ya nisanta ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'ath. Shi sa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau kuntu a'lamu al ghaiba lastakthartu min al khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. To wannan gaibi mutlaq kenan, ba wanda sai sewa sai Allah shi kadai. Amma gaibi muqayyad, alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada bir rasul. Ya mun gane? Shine wa ma kana Allah li yutla'akum ala al-ghaib walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaba daga cikin bayinsa wanda ya ga dama ya sanar da shi gaibi. Allah yana yin wannan, a sanar da shi wani gaibi, wani gaibin kuma dole ya sako a gare shi. Shi yasa duk tambayar da ake manzara sallallahu alaihi wasallam game tashin alkiyama baya cewa sani. Yas'aluka an-nasu an as-sa'a qul inna ma 'ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka an as-sa'ati ayyana mursaha qul inna ma 'ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta wa yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Kaga nan baya cewa sani. Shi sa hadisin Muslim, hadisin Umar dan Khattab, aka ce akhbirni an sa'a, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Kaga dole bai sani. To da haka ake karanta addini da nassi, ba da hamasa ba. Ba a addini da hamasa. Ka ringa ce ai kaza ne, ai kaza ne. In ka ce ai kaza ne, kawo dalili. Dan baka fa Allah san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka kai Allah ba kai sahabbai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka san manzon Allah sallallahu addini ne, shi kuma addini Allah ne yake cewa ai manzon Allah ya koyar da yadda ake. Da Allah muna gane ha? To shine walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaba daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama sai sanar da shi gaibi. Fa aminu billahi wa rusuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah. Allah ce wa in tu'minu, idan kuka yi imani wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, lalle kuna da lada mai girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ولا تحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم.
Kada ku yi tsammanin waɗanda suke yin rowa da dukiyarsu, ba sa ciyar da ita akan addinin Allah, ba sa ciyar da ita ga bayi miskinai, su ne wa addini ƙaur. Sai Allah ce kada ku yi tsammani, ma'ana kada ku yi tsammanin waɗanda suke rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su na falalarsa, shine arziki da wadata. Kar ku yi tsammanin huwa khairan lahum, wannan rowar da suke yi ta zame musu alkhairi. Kar ku yi tsammanin wannan. Za ga mutum yana da biliyoyin kuɗi, mutum yana da miliyoyin kuɗi, amma za ga abu ɗan kaɗan da ya shafi addini ko abu ɗan kaɗan da ya shafi wanda bai da shi ba zai iya ba. Saboda kullum shaidan yana zuga shi cewa in kai to talauci zai kama ka. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kullum shaidan abin da nuna ma cewa wato kar ka bayar, talauci ne zai same ka, talauci ne zai same ka. Shi yasa zaka saboda ruwa wani ko zakka bai, ga kuɗin yana da su amma ba zai iya zakka ba, ba zai iya zakka ba. Shi kuma ka'idar addini, duk abin da kaga ya tafi to wani ne ya ba da rayuwarsa, wani kuma ya ba da dukiyarsa. Da wannan ake yin addini. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Rai da dukiya. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Sai an yi jihadi da dukiya da innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Kaga walladina awaw wa nasaru, da dukiya ne ake yi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Shi sa Allah ya ce kada ku yi tsammanin waɗanda suke yin rowa da abin da Allah ya ba su na falalarsa, shine arziki. Kar ku ɗauka cewa wannan rowar da suke yi alkhairi ce a gare su. A'a, bal ba haka ba. Huwa sharrun lahu, wannan rowar da suke yi sharri ne a gare su. Malam ya ce la yahsabanna al-bakhil, kada mai rowa da dukiyarsa yi tsammanin anna jam'ahu mala, cewa dukiya da yake tarawa yana ajiyewa, yanfa'u, za ta amfane shi. Bal huwa mudarratun alayhi fi dini, bal a'a, za ta cutar da shi ne game da addininsa. Wa ruwa ma kana fi duniyahu, kafin ma ta cutar da shi. Thumma akhbara bi ma'ali amri malihi yawm al-qiyamah, sai Allah kuma ya bayani makomar wannan dukiya a ranar kiyama. Saboda duk dukiyar da ka tara, da ƙarshe dai magada ne za su mora, ba kai ne za ka mora. Shi sa wata rana wani malami, Malam Habibu ya kaura, bayan ya rasu aka fito da wani bidiyon sa, ya ce yanzu kana da naira biliyan 1, amma ka kasa yin wani aiki da ita da aka je lahira ka shiga aljanna, sai dai ka tara ta, ka ajiye ta, ka ba wa ‘ya'yanka. Bayan kuma kowa da arzikinsa, la'alla kai ma arzikinka ba da wajen mahaifinka ka same shi ba. Domin Allah maɗauki sarki ya riga ya raba arziki akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Sai Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmar Ubangijinka ta fi alkhairi sama da abin da mutane suke tara. Ka samu dukiyar ka nemi addini, ka nemi lahira da ita. Shi sa Allah idan yana magana akan addini, yana magana akan ruwa game da addini, sai ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniy wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce ga kunan ana cewa ku ciyar a hanyar Allah, amma a cikin akwai masu ruwa ba za su ciyar ba. To duk wanda yawa addinin Allah ruwa kansa yawa, domin Allah mawadaci ne, ku ne mabukata, ku ne talakawa. Kuma Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya kuka ki taimakon addinin, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya canja waɗansu mutanen ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama irin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku yi tsammanin wanda suke rowa da abin da Allah ya ba su na falalansa, shine arziki, huwa khairun lahum, cewa yin hakan alkhairi ne a gare su, bal ba haka, huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu rataye da shi sakandami uku ne a wannan dukiyar, a narka ta a maida ita maciji, sai a yi musu rataye da shi a wuya. Muna gane ha? Shine sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu hukumi ko sakandami ko rataye da wannan dukiyar a ranar kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, Wata rana, hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man atahu Allahu malan falam yu'addi zakata." Duk wanda Allah ya bashi dukiya sai zama baya fitar da zakar wannan dukiya din, muthila lahu shuja'an, wannan dukiya da za a suranta wani katon maciji, macijin aqra, wato maciji ne mai sanko, lahu zabibata, yana da bakin dugo a idansa, yutawwaqu yawm al-qiyamah. Wannan dukiyar sai a mai da ita maciji, sai a mai rataye da wannan ranar alkiyama. Ya akhudhu bil zimatai, zai ringa kamo haɓarsa daga nan gurin haɓa, ya ringa cakumo shi yana jawo shi. Ya kulu ana mali, sai ce ni ne wannan dukiyar taka da kake fidda haƙƙin Allah, kake fidda haƙƙin addini a ciki. Wa ana kanzu, ni ne wannan taskar taka da kake koyewa don ka ringa cin kanka mai kuɗi. Daga nan manzon Allah sai karanta wannan aya: Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna ma atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum, sai ce bal huwa sharrun lahum. Zalla ya karanta wannan aya. Wannan shine abin da za a ba da dukiyar. Amfanin dukiya shine ka ci, ka ɗauki ɗawainiyar kanka ta iyali, ka sauran kuma ka ba addini. Domin biyar da ka ciyar da dukiyarka, in ka je lahira sai ka yi da na sani, ka ji cewa da ma ka yi kaza, da ma ka yi kaza. Amma sai ga mutum da kuɗi kamar za su kashe shi, amma ƴan uwansa ma sai ka same shi a cikin wahala. Kaga ƴan uwansa da ƙyar suke ci, da ƙyar suke sha. Zai iya siya musu gida, zai iya siya musu mota, ya ba su jari su ji daɗin duniya, amma ba zai yi ba. Kuma kuskuren da masu kuɗi suke yi shine, daga ran da ka mutu ba, matarka da 'ya'yanka da iyayenka suna nan, su ne da gado. Wanka da kaninka, in ba wani yanayi ne zo, ba su da gado. Shi sa kana mutuwa matarka sai ta ɗebe kuɗin su wajen danginta. Ka kayo kanka mugunta. Da ka taimaki ƙannanka da yayyanka, su ma sun zama suna da yadda za su la Allah, da ka ci gaba da samun ribar wannan arziki, na ka samu ribar wannan arziki. Amma shi ya tuka kar kaza ya faru, kar kaza ya faru. Kaga mutum yan uwansa yana da kuɗi amma wahala, amma ƴan uwan matarsa suna gwangwajewa. Ka san wannan shine rayuwar ɗan boko. Shi ɗan boko yana da kuɗi, matarsa tana jin daɗin kuɗin da ƴaƴanta da kuma ƴan uwan matarsa. Amma shi zai ji daɗin kuɗin, ƴaƴansa za su ci, amma shi ƴan uwansa ba za su ci ba. Wani ya taɓa bani labarin cewa yana da wani yaya ɗan boko, yana da kuɗi, amma wani in zai je gidansa sai ya gaya mai dan a dafa abinci da shi. Da haka an ka zo baka faɗa ba, to ranar ba za ka ci abinci ba. Ba na ba musulunci ba ne wannan, ba ne da ruwa. Ko ya dinga cewa wai sai an gaya maza. In ba ko ya zo kwatsam, za ka kula da shi ba? Za ka kula da shi ba? Za ka kula da shi. Shi sa manzal sallama ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Duk wanda ya imani da Allah da ran lahira ya kula da makocinsa. Ko ba ka ji labarin hadithu Ibrahim a ma'a dhaifihi, labarin Annabi Ibrahim da bakinsa? Idza kalu alayhi faqalu salama, qala salamun qaumun, amma mai faraga ila alihi faja'a bi ijli. Sai Allah shi da mu. Da haka Allah ce sai tawquna ma bakilu bihi yawm al-qiyamah, za a yi musu lataye da shi ranar alkiyama, abinda suka ruwa da shi ranar alkiyama, amma sai an mai da shi miciji. Mijin da ringa cakumo ma haɓa da muƙamiki yana kaskowa, kana shan wahala a cikin wutar jahannama. To dan Allah yana ma cewa ita wannan dukiyar gaba ɗaya Allah ne zai gaje ta in ma baka abin da ya kamata. Sai Allah ya ce: "Walillahi mirasu samawati", gadan sammai da kasai duka na Allah ne, Allah ne zai gaji. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha, mu ne za mu gaje kasa da duk wanda yake kanta. Sai malai ya ce: "Fa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fi", ku ciyar daga abin da Allah ya ba ku wakilci akai. Fa innal umura kullaha marji'uha ila Allah, domin komai zai koma ne zuwa ga Allah. Faqaddimu min amwalikum, ku gabatar wato da amfani, ku gabatar ta hanyar amfani da dukiyarku, ma yanfa'ukum yawma ma'adikum, irin abin da zai amfani ku a ranar koma ku zuwa ga Allah. Allah ya ce: "Wallahu ma ta'maluna khabir." Allah wato mai masani ne game da abin da kuke aikata. Akwai hadisi a cikin Bukhari da Muslim.
Wanda hadisi ne na Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Dharr al-Ghifari yake cewa intahaitu ilayhi, ya'ni annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tike na tafi na je zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wallazi nafsi biyadi ko wallazi la ilaha ghairu, ai dai ko manzo Allah ya wannan rantsuwa, ya ce ma min rajulin yakunu lahu iblun aw baqarun aw ghanamun la yu'addi haqqaha, babu wani mutum da zai kasance yana da raƙo ko yana da shanu ko yana da wato dabbobi irin tunkiya da akuya, tumaki da awaki, kuma baya bayar da haƙƙinsu, illa utiya biha yawmal qiyamati a'zamu ma yakunu wa asmaluhu taqa'uhu bi akfafiha wa tanhaquhu bi quruniha. Wannan raƙumi da wannan saniya da wannan dabbobi da ke da su dangin tumaki da awaki da baka musu zakka, to za a zo da su a ranar alkiyama mafi girma sama da yadda suke, mafi ƙoshin sama da yadda suke, suna taka ka da kofatansu, suna sukan ka da kafansu. Duk lokacin da wata wuce sai wata ta dawo. Kullama jazat ukhraha ruddat alaihi ulaha. Wannan na wuce sai a dawo wannan, wannan na wuce, su dinga tattaka shi hatta yuqda bainan nas, har sai an yi hukunci a tsakanin mutane. Wannan yana cewa komai sai ka ba da zakarsa. Da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bayar da zakatu, za a bayar da zakka. To wannan fasar wasu malamai kenan game da cewa tana magana ne akan dukiya, wanda kuma shi ne abin da ya fi tabbata akan aya. Sai dai an rawaito da Abdullahi dan Abbas yana cewa anna hadhihi al-ayata nazalat fi ahbar al-yahudi, wannan ayar ta sauka ne akan malamin Yahudawa alladhina katamu sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka koye sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nubuwata, suka koye annabtasa. Wa arada bil bukhli, abin da ake nufi da rawa a nan shine kitman al-ilmi, koye ilimi, kamar yadda a cikin suratul nisa aka ce alladhina yafqaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadl. Da haka dai aya tana magana ne akan dukiya, amma ba implication hata ɓoye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zama ruwa kuma ya shigo ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am. Sa'id ibn Jubair yake cewa ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa lokacin da aka saukar da ayar man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, cewa wane ne zai ba wa Allah rance rance kyakkyawa sai Allah ya ninninka masa ninninkawa mai yawa. To lokacin da aka saukar da wannan aya a cikin suratul Baqara, kada ce da sai Yahuda suka ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iftaqara rabbuka fasa'ala ibadahu al-qard. Yanzu Ubangijinka talaucin har ya kai masa mai ringa roƙon bayan sa bashi. Aka Yahuda suka ce. Shi ne sai Allah ya saukar da wannan aya. Da Allah ya saukar da wannan aya ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wallahi hakika Allah ya ji faɗin waɗanda suka ce lalle Allah ta'ala talaka ne, su ne mawadata. To Allah ya ji wannan magana da suka faɗa. Ba ne sun faɗi wannan magana ba, to Allah ya ji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce sanaktu ma qalu, da sannu za mu rubuta duk abin da suka faɗa. Wannan mummunan laifi da suka yi na zagin Allah, to za mu rubuta shi, domin Allah yana da mala'iku da suke rubuta komai. Muna ganewa, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta duk abin da suka faɗa. Malamai suka ce wannan razanarwa ce da kuma narko da zai same su na azaba. Wa qatlahum al-anbiya bighairi haqqi, kuma za mu rubuta karkashe annabawa da suka yi ba tare da haƙƙi ba. Sai sa Allah ya ɗaura nan abubuwan guda biyu, ma kanu da kuma qatlahum al-anbiya. Sanaktubu ma kanu Wa qatlahum al-anbiya. Me yasa Allah ya kasu? Saboda Allah yana so nuna cewa ga abin da suka yi wa Allah Yahudawa, kuma ga abin da suka yi wa manzan Allah a nan Musa, kuma manzannin Allah. Maganganun su zuwa ga Allah rai ne, domin sun ce da Allah inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Wani gurin ya ce wa qalat al yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Suka ce hannun Allah a tunkule. Ka san a larabci, ka san a wasu ana nuna ma wani ce danko ya gina. Idan aka ce mai hannun yan dambe ba ya gara, haka ce mai kankamu, ka ga ba marubuci aka ce masa. To larabawa suna da shi, suka ce ma ja'adul anami kanzul asabi maglulatul yad. Kuna gane ha? To wannan abin da suke nufin mugun marubuci, wato stinginess ɗin ka ya kai to the highest order. To da haka to nan ba shine yadda lahi maglula. To a nan suka ce da Allah talaka, bayan kuma Allah wallahu ganiyyu wa antumul fuqara, Allah mota shine ku ne talakawa. Shi yasa ya ce fabtagu inda Allah rizq, ku nemi arziki a gurin Allah. To Allah ya ce zai mutu wannan babban mutane sun ci mutuncin Allah, sun taba, sun zagi Allah, sannan kuma sun kashe annabawa babu haƙƙi. Kamar wani gurin ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Bayan ya hau matsayin Allah mun wulaƙanta Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa naqulu dhuqu azab al-hariq, da sannu za mu ci mu ɗanɗani azabar wuta mai ƙuna, ita ce alhari. Zalika bima qaddamat aydikum, hakan ya same ku ne saboda abin da dama hannayen ku suka gabatar muku, ma'ana saboda abin da kuka aikata na ba daidai ba. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma lalle Allah Tabaraka wa ta'ala bai kasance mai yawan zalunci ga bayinsa ba. To nan wani sai ce to yana yin kaɗan kenan. A'a, kamar yadda aka kore da yawa an kore ɗan kaɗan. Allah bai zama mai yin zalunci ga bayansa. Dan wani gurin ya ce inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Wani gurin inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wani gurin ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. An gane ko? Allah bai zalunci. Muna gane? Shi yasa ce ya hana ya in ya haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Na haramta kai na zalunci, kuma tsakanin ku na haramta zalunci, to kada ku zalunci juna. Ba a san zalunci. Zalunci kare yake kai mutane wuta. Shi yasa kullum muke wa'azi kar ai zalunci, ai adalci, ai adalci. Duk lokacin da kake yin zalunci, kake zalunci, to Allah maɗauki sarki sai ya taimaki wanda ake zalunta. Yanzu kaga mun ɗan arewa da ana cewa ta'addanci a gurin da yake, amma na jin kun san cewa an kai hari a Kundo. Ba arewa kaɗai za ta kawo hari ba, a sai ta kai har Ondo da duk wani wuri da ake ta'addanci a kuɗin ma sai ta kai. Da haka idan ba ta kai can ba ta kawo nan kawai, abin da muke gani shi ne tana yaƙar musulunci. To shi kuma musulunci ba wanda zai yaƙe shi ya nasara, ba wanda zai yaƙi musulunci ya nasara. Gwanda ma su haƙuri. Wannan addini ai Allah ya alƙawari sai ya cika shi. Allah ya alƙawari. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli. Allah zai cika wannan addinin ya ɗaukaka shi gaba ɗaya, ko mushrikai sun yi ko kafirai sun yi. Allah muna gane? Sai Allah ta'ala ya ce
الذين قالوا إن الله أهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana fassara mana bayan da za a cewa su ɗanɗana azabar wuta mai ƙuna. Allah ya ce alladina qalu, su ne waɗanda suka ce inna Allah ahida ilaina, lalle Allah yayi alƙawari da mu, Allah nu'mina, cewa kada mu yi imani da li rasulin, ga wani manzo, hatta ya'tiyana bi qurbani ta'kuluhu an-nar, har sai wannan manzon ya zo mana da wata sadaka wacce wuta za ta zo da cinye wannan sadaka. In mun ga haka sai mu imani. Ka ji kayan da suka sa wani Allah ne ya alƙawari da su, ya ce kar su yi imani da kowa sai an kowane manzo, sai manzon da ya zo musu ga wata sadaka a je ya ajiye, kuma wuta ta zo ta cinye wannan sadaka. To daga nan za su gane annabin Allah ne, sai su yi imani. Allah muna gane? A nan ne za su gane cewa annabin Allah ne, daga nan kuma sai imani ya biyo baya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat. Ya ma'aikin Allah, ya musu cewa qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, cewa haƙiƙa manzanni sun zo muku da hujjoji ƙarara, sun zo muku da hujjoji bayyanannu, bil hujjati wal barahin, sun zo da dukkan hujjojin da kuke buƙata. Wa bil ladhi qultum, kai waɗannan manzannin sun zo da irin wannan abin da kuka zo da shi kuke nema, wannan abin da kuke nema na cewa a kawo sadaka, bayan an kawo sadaka wuta ta zo da cinye. Ai wannan ruwan dare ne ma a domin in an samo ganima ma a wancan a baya, ai ba rabawa ake ba, wuta ce take zuwa ta cinye. Shine alamar an yadda da wannan abubuwan da aka ji aka kaga manzanni sun zo da shi. Shine wa billazi qultum, sun zo da abin da kuka faɗa din. Falima qataltumuhum, me yasa kuka kashe su? Tunda su wani Isra'ila sun kashe annaba, to me yasa kuka kashe su? In kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne cikin wannan da'awar ta ku cewa Allah ya yi alƙawari da ku sai an kawo sadaka, sai annabin ya kawo sadaka wuta ta zo cinye, za ku imani da shi. To ga annabawan sun kawo muku waɗansu hujjojin daban, sun kawo muku kuma hujjar da kuka nema, amma ba ku yi imani ba, shine sai kuka kashe su. Ma'ana wannan kin gaskiya ne karara, ma'ana suna sanar suka saba ma Allah. Kuma wannan shi ne irin zaluncin da ake yi. Mutum ya san ba daidai yake ba, amma sai ce ma inna Allah ghafurur rahim. Bayan Allah ne ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, sai ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Can gurin da ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-mathula, sai ce wa inna rabbaka la dhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim, sai ce kuma me? Wa inna rabbaka la shadidul iqab. Allah ne mai gafara kuma shine mai tsananin hukuma. Me yasa baka samu tsananin hukuma ka ji tsoron saba masa ba, kai ka ɗauki gurin ruwa, wanda kuma shi ma kuma ba lalle ba ne amma afwa. Shine Allah ya ce me yasa kuka kashe sun ku kasance kuna da gaskiya? Kaga wannan ya nuna cewa me yasa da na zamanin manzon Allah ake magana, amma sai ake danganta laifin su zuwa gare su dan a nuna mai su ma waɗannan ba imanin za su yi kai. Shi yasa sai Allah ya ce fa in kadzabuka, in sun karyata ka ya ma'aikin Allah, faqad kudziba rusulun min qabl. To hakika an karyata manzanni da yawa da suka zo kafin kai, ashe ba kai ne na farko ba. Dama iyayensu ma sun karyata manzannin zamanin su, shi isa yanzu kai ma suka zo suna karyata. Kuma wannan shi ke nuna mata wai dan ka zo kana faɗar gaskiya, kar ka ɗauka cewa wai kowa zai yarda. In ka ce ma sai ka yarda da kowa, daga nan kake da matsala. Ai ridan nas gaya la tudrak, a ce ka yarda da mutane gaba ɗaya, wannan ba zai yi ba. Manzo sai salama da ya zo, shi yafi kowa kirki, shi yafi kowa mutunci, shi yafi kowa ilimi, shi yafi kowa komai, amma duka mutane sun bi shi. Mutane su masa izgilanci ba, ba sa mai sunan banza ba, sai sun yi tare da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Ita gaskiya kawai faɗar ta ake yi, wane ne zai isar da ita zuwa ga mutane sai aiki da ita? Shine Allah. Shi yasa Allah ya ce da manzon sallama ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka min an-nas inna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin. Ka isar kawai aka ce, kawai isar sai ka kare. In ka isar zuwa ga mutane ka gama. Yin aiki da shi kuma ya dace, in ya dace da muradin Allah, yana son wani imani ya bi shi da shi. Amma kai abin da ake so shine ka isar kawai. Fa hal ala rusuli illa al balagh mubin. Babu wani abu ne akan manzo illa isar da sabon Allah. To shi sa Allah ya ce da manzo sallama in sun karyata ka, to hakika an karyata manzanni da zuwa ka, an karyata manzanni kafin kai. Shi sa wani gurin ya ce kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun wa laqad kudzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ce na sani yana damun abin da kafin suke gaya.
To ka sani a cikin ransu fa innahum la yukadzibun. To ka sani su ɗin ba ƙaryata ka suke ba. In ka faɗi gaskiya, wallahi ko wanda yake aikata laifin ya san cewa gaskiya ka faɗa. Na yi wata huɗuba ranar Juma'a akan halin da Arewa take ciki da irin matakan da 'yan Arewa suke. Sai wani bawan Allah ya kira ni, ce ba ɗan majalisa na so ya magana da na waje kaza, sunansa kaza, ga nan ba sai iya kira ce. To da asuba mun gama sauran mun yi sallah, sai ga kiransa. Ya ce aka maka da barista nake magana. Nace ni. Ya ce Allah ya saka mana ne. Ya ce wannan abin da ka faɗa shi muke so mu faɗa, amma mun kasa. Ya ce abubuwa da yawa mu bai da su ba. Na ce na sani a cikin ba ko wanda su yadda ba ko wanda suka yadda, amma waɗanda ba su yadda ba su ‘yan kaɗan ne, ba wani tasiri da za su, ba wani tasiri da za su. To da haka so ake ka isar, kai dai ka faɗa ka isar. Saƙon Allah ya ɗauke shi ya kai shi inda zai kai shi, wannan Allah ne kaɗai zai yi wannan. Amma ya ce wallahi ma da so muke faɗa, kamar lokacin tax reform bill mun ta communicating da ɗan majalisu, saƙon da ya to daga Zamfara har zuwa nan akan maganar ba su yadda ba, wasu daga cikinsu ba su yadda ba, amma wani yana gurin da ba zai iya faɗa wata magana ba. Shi yasa duk wanda kake jira wai ya magana akan harkar Arewa, to tabbas waɗansu kuna sa rai su magana ba za su taɓa iya ba. Wani ba zai iya ba saboda yana da kulli da gwamnati ta mai hidimomi ko tana mai hidimomi. Da haka wannan hidimar da gwamnati ta masa, ya san cewa ba zai yi in yi magana ba, ba ki tasiri a wurinsu. Wani ma bayan hidimomin, kila da Allah kayan al'umma aka ba shi ya mai da shi nasa, kuma suna sane suna biyu, suna sane suna biyu. To mutumin da yake da wannan, ya za a yi magana? Shi yasa an za ka mu'amala da su, ka tsare musu gaskiya, ka tsare musu amana. Kar ka ce a ai kuɗin sata ne ka za ka, a'a, ko satowa suka kai kai musu amana. In ba kai musu amana ba, dole za su karya. Kuma duk abin da suka ɗauka suka baka, in kana da buƙata karɓi, kai amfani da shi, kuma gobe ka faɗi gaskiya. Ba dai ƙarshe ta yi saki baka ba, eh, kayan ka karɓa, amma kana neman ciko dan sun ɗebi da yawa, ciko ma kake nema. Kamar sai mutum ya bari a razana shi. Shi yasa kar ka yadda a siyasance a ce a wannan layin kaɗai kake. A'a, kai ka zama kana tare da gaskiya. Duk wanda yake da gaskiya, su kansu 'yan siyasar in ka neme su, ka dube su, a cikin su akwai masu ɗan kirki wanda in kai mu'amala da su ta kusa za ka suna da kirki, suna da mutunci. Ko ba za ka ce dole a jam'iyya ɗaya suke ba. Akwai a NNPP mutanen kirki, akwai a APC mutanen kirki, akwai a PDP, akwai a APGA, amma ba kaɗan ne, sauran duk tantirai ne. Eh, amma akwai su mutanen kirki da wannan mutumin kirki ne, wannan mutumin kirki ne, wannan mutumin kirki. Amma dai majority ba mutanen arziki ba ne, ba sa tausayin talakawa, ba su talakawa. Domin da suna tausayin talakawa, shi sa wata nake faɗa wata magana cewa ba wani shugaban ƙasa ba kaɗai kamata a ringa jin shi. A wani lokacin ma sa ka iya bai da laifi. Ɗan majalisar nan ba suna da damar tsige shi in bai yi daidai ba, in bai aiki da doka daidai ba. In ya kawo abin da ya saba doka, suna da damar su ce ba daidai ba ne. Suna yi. To ba sa aikin su, sai a ga laifin sa kun tura wakilai da ba sa aikin su. Gwamnonin mai yanzu za a zo a ce an rage musu biliyan 2 biyu a cikin kuɗin da ake ba su, sai sun haɗu gaba ɗaya sun je gurin shugaban ƙasa sun yi a ba su kuɗin su ko su tawara. Amma mu akan ana kashe mu, ana ɗora mana abubuwan da ya ƙarfin, ka taɓa jin gwamnoni sun fito sun wakilce mu? Ba za su iya ba. To da haka lokacin da mutane suka ƙaryata ka, ba fa ƙaryata ka suke yi ba, a zuciya sun san kana da gaskiya. Kan na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka. Wala ba ƙaryata ka suke ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai azalimai ne suke jayayya da ayoyin Allah. Sun san gaskiya ka faɗa. Idan ka ce yanzu ana kashe mutane a Arewa, gwamnati ta ƙin komai, ƙarya ne wannan? Ba ƙarya ba ne. Idan ka ce tax reform bill zai sa 'yan Najeriya a cikin bala'i, wannan ƙarya ne? Ba ƙarya ba ne. In ka ce 'yan majalisa ba sa yin aikinsu, Ba sa kula da constitutional responsibility su. Wannan ƙarya ne? Ba ƙarya ba. To da haka duk wanda ka faɗa ya san gaskiya ka faɗa. Amma dai mutum na iya jayayya, bal ma an suka ji abin da bai musu ba, kana ƙoƙarin tumɓukar musu da gwamnati su, za su yi maganin ko su kama ka, ko su kore ka, ko su kashe ka gaskiya. Amma suna yin wannan sun san ba su gaskiya. Wallahi sun san ba su gaskiya. Da haka mu ya kamata yanzu mu san kanmu. Mu sauke duk wanda ya je wakilci ba wakilci mu ba, shine matakin farko. Allah shi ne shi. Sai Allah ya ce walaqad kuddiba rusulun min qabl, an karyata manzanni da yawa kan gabanin kiyama cikin Allah. Me wadancan manzannin suka yi? Fa sabaru ala ma kuddibu, sai suka haƙuri akan karyata su da wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Sai Allah ya ce wala mubaddila li kalimati, hanyar Allah ba ta canja, kalmomin Allah ba ta canja, ma'ana hanyar Allah ba ta canja. Duk wanda ya fito sai an karyata shi, yana da gaskiya za a karyata shi, sai an cutar da shi bayan bai cancanci cutarwa ba. Sai amma wani amma me yake buƙata shine kai haƙuri, kai jura. Kuma Allah ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, haƙiƙa labarin manzanni su ya zo ma, baka ga yadda suka yi wani ya sha wahala ba, to kai ma sai ka sha. Shi sa wannan hanyar kanka ɗauka zaka bi ta wai da sauƙi. Hanya ce da Sayyid Qutb ya ce ana binta ne bid dima'i wad dumu'i wal ard, da jini da hawaye da gumi, saboda fada kake da mutanen da sun fika ƙarfin gwamnati, sun fika kuɗi, sun fika wawaye. To kai kuma sai dai kana tare da Allah. Wa inna jundana kuma lahumul ghalibun. To wannan shi ne. Sai ce su wannan mutanen da aka ta ja'u bil bayyinat, sun zama dukkan hujjoji, wa zubri, da littattafai, wal kitabil munir, da littafi mai haske, shine alqur'ani. Muna gane da littafi mai haske, duk manzanni sun zo da wannan abin kai su. Kar ka ɗauka wai ƙarfin hujja ka ne zai sa wani ya yarda da kai. A tawfiki ne daga Allah. Sai Allah ya so mutum ya yarda da abin da ka faɗa sannan zai yarda. Amma kar ka ɗauka ƙarfin hujja, sai ka gama kafa hujja mutum ya ce bai yarda ba. Wace hujja ce Fir'auna bai gani ba, amma ya imani, ya imani. Allah ta'ala shi ne da sai Allah ta'ala ya ce
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Yace dukkan rai, in dai rai ne, to dukkan rai sai ta da mutuwa. Duk wata rai sai ta rasu. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamut harama lil mauti ka'sun wal mautu za'iquha. Wanda wato bai mutu yana matashi ba zai mutu ya tsufa. Ita mutuwa wani kofi ne wanda kowa sai ya ɗanɗana. Wani ya ce lil mauti fina sihamun ghairu qati'atin man fatahu al yawma sahmun lam yafutu gada. Mutuwar da wani mashi ne da yake yawo cikin mutane, in yau mashin nan ya fito bai same ka ba, gobe in yau kanka ba zai kuskure. Mashi ne da baya kuskure. Mutuwa tana da mashi a cikin wanda baya kuskure. Dan yau ya wuce ka, to gobe ba zai wuce ka. Wannan duniya kowa sai ya bata. Kullu shay'in halikun illa wajha. Komai sai ya mutu. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ne kadai zai saura. Malam ya ce fa huwa ta'ala wahdahu alladhi la yamut. Allah shi kadai ne wanda ba zai mutu ba. Wal jinnu wal insu yamutun, amma aljinai da mutane duk sai sun mutu. Wa kadhalika al mala'ikatu wa hamalatu al arsh, haka dukkan mala'iku da masu ɗaukar al'arshi duk sai sun mutu. Wa yanfaridu al-wahid al-ahad al-qahhar. Sannan Allah ƙwaya ɗaya, wato ɗaya ɗaya da bai da na biyu, to wanda ya fi kowa rinjaye, to wannan shine zai dawama. Fa yakunu akhiran kama kana awwalan, sai ya zama shine na ƙarshe kamar yadda shine na farko. Wannan aya tana nuna mana kowa sai mutu, kama ba mutum ba ce gaba ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kadai za a saka muku a cika muku ladan ku a ranar kiyama. Ma'ana duk abin da kake ka za ka yi. Kuma fa man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Duk wanda ya ga alkhairi ya tafi aljanna to gode Allah. Amma duk wanda ya ga akasin haka, to lallai kai zargi kowa sai kansa. Shi yasa hadisi sai ce ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum. Ya ku bayi na, wannan aikin ku ne nake kididdige muku. Duk wanda ya ga alkhairi ya gode wa Allah. Allah ce faman zuhziha 'anil nar, Duk wanda aka nesantar da shi daga wutar jahannama, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan ya rabauta. Allah ya samu dace. Da haka Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi wanda yake hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mawdi'u sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha, iqra'u in shi'tum, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Sauti shine bulala. Muna gane ka je jihadi a jima ciwo ko a ma kaza ko a ma kaza, to matsayin da zaka samu a gidan aljanna ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Shi yasa ya ce ku karanta an kun ga dama, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Ya inganta a hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala al-janna. Duk wanda yake son a nisantar da shi daga wuta a shigar da shi aljanna, fal tudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. To mutuwarsa ta riske shi yana matsayin mai imani da Allah da ranar lahira. In dai ta riske ka haka, insha Allah aljanna zaka. Wal ya'ti ila an-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Kuma san duk abin da kake so mutane su mu'amalance ka da shi, kai ma ka mu'amalance su da shi. To wannan zai sauran kai ka aljanna. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba kuma ce face dan jin daɗi na ruɗi. Shi sa ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Kun ga rayuwar duniya, amma lahira ta fi alkhairi, ta fi dawam. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati ad-dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khayrun wa abqa. Da abin da aka ba ku na wani abu jin daɗin rayuwar duniya ne kawai da adalci, amma abin da ke gurin Allah ya fi alkhairi kuma ya fi dawam. Shi yasa ya inganta hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi ma dunya fil akhirah illa kama yaghmisu ahadukum usbu'ahu fil yam falyanzur bima tarji'u ilayhi. Ni ma duniya akan ta lahira bai wuce kawai ɗayan ku ya sa ɗan yatsansa a cikin ruwa ya fito ya ga da me zai fito ba. Da abin da gani a duniyar nan, sauran da suna nan a lahira. Ai za a gwangwaje, ko ba ka ba ne? A ranar lahira za a gwangwaje da izinin Allah. A tada yana magana akan mamar hayatud duniya illa mata'ul ghurur, ya ce hiya mata'un matruka aw shakat. Yace shi wajen daɗin duniyar nan ɗan jin daɗi ne da sai ka bar shi, kuma ya kusa ma ɗin ka bar shi. Yace kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, wannan abu sai ya kauce daga ma'abotansa. Sai ya ce fa khudhu min hadha al-mata'i ta'ata Allah in istata'tum. Da wannan ɗan jin daɗin duniya ku riƙi da'ar Allah gwargwadon iko, domin wannan ɗa'a ita ta ba ku wancan jin daɗin da lafiya, amma ku fiye sabo a nan ku gaja. Kaga wannan bai nuna mu shine mu guji duniya mu nemi mai lahira. Kar ka yadda akan duniya ka rasa lahira. Da ka rasa lahira ka akan duniya, gwanda ka mutu ka je ka samu lahira ta. Muna gane abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya man afa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.